Assalamu alaikum mutanen alkhairi, Ramadan Mubarak. Sunana Salma Salisu Adam, Chef Salma, kamar yadda kuka sani a shafina na Instagram da TikTok. A yau tare da BBC Hausa za mu kawo muku miyar kaza mai kayan lambu, wanda a bisa al'ada ta musulmi idan ya sha ruwa yana buƙatar dabino ne, sai kuma abin da zai gasa masa ciki. To yau na kawo muku abin da zai gasa muku. Ku biyo ni. Haƙiƙa dukkan wani mai azumi yana buƙatar wannan miya. Da farko za ki ɗauko kyakkyawar tukunyarki sai ki zuba mata butter. Idan baki da butter za ki iya amfani da mai. Sannan sai ki ɗauko albasarki da kika yayyanka sai ki zuba, sai ki ɗauko kaza, zallar tsokar kaza sai ki zuba. Za ki zuba dukkan kayan ƙanshinki da kike buƙata a ciki kamar su ginger, garlic, thyme, magi, gishiri duk za ki zuba a ciki. Sai ki ɗauko dankalinki da kuma karas sai kuma cornflour. Za ki jujjuya miyan nan kamar yadda ya kamata. Sai ki ɗebo isasshen ruwa sai ki zuba a ciki, sannan ki ƙara motsawa. Za ki ɗauko sweet corn sai ki sa a cikin wannan miya sai ki rufe ta. Tubarakallah masha Allah, ya kika ga wannan miyar Hajjaju? Sai ki ɗauko ganyen parsley wanda na riga na yanka sai na zuba a ciki. Kai masha Allah. Sai ki ƙara rufe tukunyarki. Sai ki zuba yalon tattasai ne da koren tattasai da jan tattasai. Sai rosemary da na zuba sai na rufe. Kai tubarakallah masha Allah, Hajjaji ya kika ga wannan miya? Ai wannan miya ko daga ido kin ci kuɗin umara da ita. Daga kallonta oga zai biya miki umara. To Allah Ubangiji ya bamu albarkacin watan Ramadana. Kamar yadda kuke gani na ɗauko kyakkyawan plate ɗina na zuba. Kai masha Allah, Hajjaju ina fata za ki gwada wannan miya. Haƙiƙa oga zai ji daɗinta. Ubangiji Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayi. Allah kuma ya maimaita mana na wata shekara cikin ƙoshin lafiya da arziki mai amfani.